Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda har cikin ranta ta ji daɗi, cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya za ta fita. Ta ji yana faɗin, "Kar ki tsokani faɗa, kar in ji an ce an yi faɗa da ke, kina ji na ko?" Lumshe idonta ta ta fice abinta ba tare da ta amsa ba. Zara da Mama kawai ta tadda a ɗakin. Sosai Mama ta fahimci Munira na damuwa sosai. Ga shi lokaci bayan lokaci tana dafe ƙirjinta, don haka ta matsa kusa da ita ta ce, "Mama, tsoro nake ji kuma na ƙosa mu koma gida." "An ce miki ki kwantar da hankalinki, wai ba gobe za ku je gida ba ne?" "Mama, ni ba wannan ba. Sai ina ganin kamar zan koma gida in ga babu wasu a cikin gidan." "A'a, za ki tarar da kowa insha Allahu." Haka Munira ta wuni wani iri, maganar ma bata cika yi ba, duk irin rarrashin da Mama take ta ƙi sakin jikinta. Ga shi yau tun safe Sadiq bai leƙo ba, ga shi har yamma. Misalin ƙarfe 5 suka fara jin hayaniya tare da iface-iface. Zara ce ta shigo cikin dariya ta ce, "Mama." "Na'am, yaya aka yi?" "Ga amakarnin Sadiq can da amakarnin Muhammad suna wasa da mota a wajen gari." Murmushi Mama ta yi tare da faɗin, "Masha Allah, ki ce min Sadiq ya tuna da. Ya kamata a ce ina gurin." Mayafi Mama ta yafa yayin da Munira ta miƙe ta ce, "Ni kaɗai za ku bari? To ke ma mu je mana ki ga yadda ake wasan." Ganin za su bar ta ita kaɗai ya sa ta miƙe ita ma ta bi su da mayafinta a hannunta. Tun kafin su ƙarasa wajen suke hango tashin ƙura, Zara ko bala'in ƙosawa ta yi ta gani, ta ganta gurin, da haka tuni duk ta wuce su. Sauri-sauri take yi, suna dab da za su isa inda ya kamata su tsaya. Munira ta ƙwace hannunta daga na Mama ta kalle ta tare da faɗin, "Mu je mana." "Ni na gaji Mama, kuma ma meye abin sha'awa a tada ƙurar? Ki dai je ki gani yadda ake wasa, ke ma ki ƙarar da zuwanki Ingal." Jawo hannunta ta suka ƙarasa, sun isa ba daɗewa suka gama wasan. Sadiq da Muhammad sun yi ƙura sosai tare da abokansu. Sosai sai dai kana gani ka san suna cikin nishaɗi. Dariya ta ga suna ta yi tare da sowa, shi kuwa Sadiq murmushi kawai yake. Don haka Munira ta haɗe fuska sosai inda ta kula ya kafe ta da ido tun daga nesa. Kamar an tsikare ta ta fara tafiya cikin sauri kamar za ta tashi sama, yayin da takalminta yake lumewa cikin ƙasa. Ganin haka ta cire takalmin ta riƙe shi a hannu. Tana ta zabga sauri tare da jin yadda take taka su. Ganin yadda take ta zabga sauri ya sauka a motar ya bi ta yana kiran sunanta. Waigowa ta yi, tana ganin Sadiq na bin bayanta ta kwasa da gudu, tsaye yana murmushi. Sannan ya dawo cikin sauri ya buɗe motar da ya fita ciki ya zauna. Yayin da ya tada motar yana faɗin, "Bari in bi ta Mama, sai kun zo." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa, sannan ya wuce cikin gudunsa. Nan da nan ya isa inda take, lokacin ta tsagaita da gudun. Tsayawa ya cak sannan ya fito ya riƙe ta ya nufi cikin motar da ita. Yayin da ta shiga faɗin, "Kar ka shafa min ƙasa." Murmushi ya sannan ya kalli jikin shi duk ƙasa ya ce, "Ke ma ai ƙafarki babu takalmi." Zama ta cikin motar ba don ranta ya so ba, sannan ya shiga suka kamo hanya. Kai tsaye fat ɗinsu ya wuce, bayan ya yi wanka ita ma ta shiga ta yi. Lokacin da ta fito bata tarda shi cikin ɗakin ba, don haka cikin sakewa ta shirya, cikin shirin bacci ta hau gado. Cikin baccinta ta ji ana lalubar ta, hannunta ta sa da saurinta ta riƙe nashi, jikinsa ya sake matsowa dab da ita. A kunnenta ya raɗa mata, "Me hakan?" "A'a," ta faɗa tare da sake ture hannun shi, yayin da cikin kokawa ya maida hannun nasa yana faɗin, "Rigimarki ta yi yawa fa. A da ban yi tunanin zan dinga bin wata ba tana ture ni, ban yi tunanin akwai yarinyar da zan dinga binta kamar yadda nake miki ba. Sannan bari in gaya miki wani abu wanda nake tunanin har yanzu baki fahimta ba. Ba na wasa da wannan ɓangaren, idan ke baki san mahimmancinsa ba, ni na sani. Haka kika min jiya kika ce kar na taɓa ki, dole ya sa na tsiri wasan da rabon da na yi shi na manta. Idan ke jikinki bai gaya miki ba, ni nawa yana gaya min, ba zai yiwu ga haƙƙina ina kallo kuma na dinga kwana da wahala ba. Ni dai na ce ban so a makarnin, don Allah ka bar ni bacci fa nake ji.
Limshe ido ya sake yi tare da buɗe shi. Baccin dole sai ba dole sai kin yi ba ai. Baccin dole sai kin yi ba, ki yi baccin ki kawai. Surutu surutu ko da yaushe ba kya gajiya da surutu? Wayyo Annanin, wayyo Inislim, Sagir, Aliya, Amakarnin, Mubarak, wai har da Labna. Wannan da a gida ne ai sai ki tada wani daga bacci, raguwa kawai. Sunne kanta ta yi cikin filo ganin ya bi ta da ido, don haka ya ci gaba da cewa don Allah ki dinga haƙuri da magana da daddare. Haba. Koyaushe na zama a makarnin naki ban sani ba, bayan a da kin ce ba ɗan gidan ba ne ni, ni ka bari fa ba na so. Me ɗin ne ba kya so? Abin da kake cewa. Na gina bari ba ke kike yi ba, abin da kike yi ne na maimaita, idan ba kya son a faɗa ki bari. Kai ma ai sai ka bar taɓa ni. A'a wallahi ba zan bari ba. Me ya daman? Ki ta yi. Kawar da kanta ta yi yayin da ya riƙe jigidarta ya ce yaushe kika sa wannan abun jiya? Ok. Ina kika same ta? Na san dai baki taho da shi ba. Zara ce ta siyo min jiya. Jim ya yi sannan ya sake cewa me yasa kuke sa ta? Meye kuma amfanin ta? Kwalliya ce. Lallai kuwa, ai sai fa kwalliyar. Kwalliya ko wahala ba. Ita ma Zaran ta sa ne ina ruwanka to? Babu. Hafsat ba ta sawa ne? Jim ya yi sannan ya lumshe ido tare da faɗin ni ban sani ba. Ita ma shiru ta yi tsawon lokaci sannan ta ji ya kuma riƙe jigidar tata yana faɗin amma ina da ruwa da wannan ko? Ita ma hannunta ta sa ta riƙe saboda yadda ta ji ya riƙe kamar zai tsinka. Sakar min abuna. Ban son ta ki cire har in kina son in har kina son ta to ki cire ko na tsinka ta. Sanin da ta yi ba abin mamaki ba ne ya tsinka ta a wajen shi, ya sa ta yi saurin cewa zan cire to. A hankali ya zame hannun shi yayin da Munira ta tashi ta nufi toilet. Zuwa can ta fito bayan ta yi wanka tana riƙe da jigidar. Shi ma tashi yana kallon jigidar yana faɗin abu ko wani burgewa babu. Bayan ya yi wanka har ya riga ta shiryawa ya koma gado duk da cewa ba kwalliya ta yi ba amma ta ɗauki tsawon lokaci tana busar da gashin kanta. Wanda take ta takaicin ganin gashinta duk ya lalace. Misalin ƙarfe 1:30 ta nufi gadon idonsa rufe sai dai ba bacci yake ba tana kwanciya a gefensa ya buɗe idon shi. Kallon ta ya yi sannan ya lumshe ido tare da kamo gashinta. Ya kai hancin shi yana ƙara rintse idonsa. Cikin yanayi na firgita da maitarsa ta ce ni ka bari fa bacci zan yi. Ki yi bacci, ni ma baccin zan yi. To ka sake ni mana me a haka? Ba don ranta ya so ba ta kwanta kawai tsawon lokaci ta ji ya ci gaba da bata wannan lokacin ma bai bar ta ba. Manira da wahala ya haɗe mata ga gajiya tuni ta yi bacci washe gari ma bayan ya dawo sallar asuba sai da ya ƙara sannan bacci mai daɗi ya sure su gaba ɗaya. Misalin 8:45 na safe Sadiq ya tashi yana kallon yadda Munira take baccin wahala a ransa ya ce gara ki saba yarinya Allah ya haɗa ki da mai lafiya. Kansa ya ɗauka ya ɗaura kan mararta don haka ta yi saurin buɗe idon da cikin kuka tare da buɗe murya baki ɗaya a'a ya isa mana menene kuma haka? Tashi ta zaune ni na gaji to sannu kin ji Allah ya miki albarka. Yanzu ki tashi ki yi wanka kar mu makara. Hannu ta sa ta ɗan ture kanshi don haka ya tashi wanka ta yayin da ta fito ɗaure da towel. Kallon Sadiq ya bi da shi sannan shi ma ya nufi toilet ɗin yayin da tunani ya yi masa yawa cikin ransa ya ce ga dai aure na yi kuma na sami yarinyar da nake so. Wadda zuciyata ta daɗe tana son mallaka yanzu na mallake ta. Ina samun abin da nake so kuma ina sauke damuwata duk lokacin da na so. Amma na rasa abu ɗaya. A kullum ta madurcin faɗi take tana maimaitawa ba ta ƙaunata. Sannan ni kaɗai nake yin kiɗana in kuma yi rawata a koda yaushe. Duk wani kalma tawa ta rarrashi ta gama ƙarewa zuwa yanzu ban san yadda zan yi da ita ba. Irin wannan tunanin ya yi ta yi har ya gama ya fito inda ya same ta ta yi kyau matuƙa. Cikin shigarta da ke nuna zallar buzuwa ce babu haɗi. Yana goge jikinsa yake faɗin kin yi kyau sosai. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce na gode. Wani sanyi ya ji cikin ransa jin kalmar godiya a gunta. Kayansu ta ci gaba da tattarawa inda shi kuma yake shiryawa sai da ta gama haɗa komai sannan ta rurrufe akwatunansu. Ta yi falon shi ma shiryawa ya tsaf.
Sannan ya fito falon ya same ta zaune tana danna wayarta. Kallonsa ta ta ɗauke kanta, a hankali ya ƙarasa gabanta ya dafa kafaɗunta ya ce, "Na yi kyau?" Kai tsaye ta ce, "A'a." Ɗauke kansa ya yi sannan ya juyo ya ce, "Ban yi kyau ba?" "I, haba, wallahi me yasa to?" "Ni ban sani ba. Amma wani kowane irin kaya ya sa ya masa kyau, kamar ni ma. Na san kowanne na sa ina yin kyau ko ba a faɗa ba." Murmushi ya sannan ya ce, "Haka ne ƙanwata, ni ma shaida ne. Yanzu ba wannan ba." Matsowa ya zauna sannan ya ce, "Kin ga dai yau za mu gida. Ina son ki min alƙawari guda biyu ko uku. Idan kika min wannan alƙawarin zan miki ko ma me kike so gwargwadon ƙarfina." Bakinta ta turo gaba fiye da sannan ta ce, "Ni ban son komai naka." "Kamar me? Misali." "Kuɗi ko kaya kar ka kawo min, ban so." "To na ji, amma saboda me?" Kawar da kai ta yi, "Ai idan kuɗi ne kafin ka bani ka ba wa wasu. Haka ma kaya ko wani abu. Sai da aka gama raba wa duniya sannan a ce za a wani bani." Shiru ya yana nazari sannan ya ƙara daidaita gilashinsa ya ce, "Su waye duniyar da na raba ma?" "Kowa ma." "Ina jin ki, ki bani misali." "Aliya, Libna, sannan Hafsat da Bilkisu." Cikin tsananin mamaki yake ƙarewa bakinta kallo, tana magana kamar ana ƙara wa muryarta magi. Cikin ɗaure fuska ya ce, "Ki cire Aliya a ciki, ba ta raye. Ita addu'ar mu take buƙata yanzu. Ko da na san ni dai kika fi jin haushi lallai lokacin ba ƙaramin laifi nake yi ba. Yanzu kin san me za a yi? Ki manta abin da na kashe musu. Ki manta abin da na kashe musu lokacin. Ni kuma zan ƙara a kai in biya ki. Ban so. Ai lokacin ba roƙonka suka yi ba. Haka ka ɗauka ka ba da." Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "To shi kenan, na miki alƙawari daga rana mai kamar ta yau babu wani wanda zai kuma cin kuɗina sai in akwai amincewarki. Duk wani abu nawa naki ne kawai, babu shamaki." Wani irin sanyi ta ji cikin ranta wanda gefensa ke mata zafi tuni. Tuntuni bata wuce ba sai yau har ta ɗan saki ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. Tsintar kanta ta da jin daɗin kalamansa har ƙarƙashin zuciyarta. Sai dai tana ta ƙoƙarin kar fuskarta ya nuna, amma aikin gama ya gama. Tuni lokacin da ta ƙaramar ajiyar zuciya ya yi murmushi a sirrance sannan ya ce, "Ya ƙirjinki, ya bar bugawa?" "A'a, har yanzu yana yi." "Kina addu'a?" "I." Ya yi. "In gaya miki abin da nake so da ke?" Kanta ta ɗaga alamar i. "Ban son ihun dare tare da surutun da kike yi. Can gidan ba shi da faɗi kamar nan. Za a iya jin mu." Jin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Za ki bari?" Kawar da kai ta yi tare da girgiza kanta alamar a'a. "Ba za ki bari ba?" Wannan karan ƙin amsawa ta yi, don haka ya ce, "Shi kenan, yanzu gaya min, kina so na?" Cikin sauri ta girgiza kanta, cikin rashin kuzari ya ce, "Shi kenan." Miƙewa ya sa hannunsa cikin aljihunsa sannan ya fice a ɗakin. Yana fita ba jimawa aka shigo ɗaukar kayansu, don haka Munira ma ta fice a fat ɗin. Can gurin Mama ta same shi da alamar sirri suke yi, ganin inda suka yi saurin yin shiru da ta shigo. Ganin haka ta juya da sauri gurin Zara ta zauna da ke zaune a falon. "Yau sai gida, wallahi gobe war haka cikin gida zan wuni, amma kin san me a'a? Wallahi sai na ji ina jin kewar ku kamar kar na tafi. Ni ma haka nake ji tamkar ku yi zaman ku a nan." Shiru Munira ta yi, zuwa can ta ce, "Ke ma da kin dawo can ba sai a yi 'yar gida da Amukarnin Mubarak ba." "Ke ki ji iskanci, raba ni da wahala. Sai dai na zo da yawo. Sai dai na zo da yawo ba dai zama ba kuwa. Ina ni ina auren wannan kusan halinsu ɗaya da Amukarnin Sadiq." "A'a wallahi ba halin su ɗaya ba. Amukarnin Mubarak bar shi da mugunta da cin zali. Amma baya tamke fuska, kuma idan kika ji shi yana wasa da dariya sai ki sha mamaki. Kusan irinsu ɗaya da Amukarnin Sadiq, sai dai shi Sagir ya fi shi son wasa da kowa. Ni wallahi da ma shi aka aura min sai na fi jin daɗi akan auren wannan abun. Caɓɗi. Wai ke kuwa Munira kina da hankali kuwa? Da aure akan kike irin wannan maganar? Kin fi son in bar ta a cikina? Ai gara in fitar kar ta kashe ni, ai gaskiya ta na faɗa ba ƙarya ba. Ki dai ji tsoron Allah, ki daraja aurenki. Ya kamata a ce yanzu kin haƙura.
A makarnin Sadiq ma banda abinki duk ya fi su kyau wallahi, kuma ya fi su gayu da son ƙyale-ƙyale. Matsalarsa ɗaure fuska da nuna bai ɗaukan wargi, kuma wannan ai halitta ce. Me ya damun da gayan shi? Ke baki ma san wane menene ba. Wai shekaran jiya sai ga ɗan mutumin ka ya lallaɓo, wai don rashin kunya a makarnin ne ya zauna gabana yana furta min so. Ke ki ji iskanci? Dariya sosai Zara ta yi sannan ta ce, lalle Munira kin ciri tuta. Tunda har a makarnin Sadiq ya zubar da son girmansa yake miki wannan kalamin. Wallahi da gaske yake yi. Son naki yake yi, lallai kin yi sa'a. Ban yi tsammanin haka da wuri daga gare shi ba saboda halin ko in kula da na ga yana nunawa. Lallai aure daraja gare shi. To ke me kika ce mishi? Cewa na ban son shi ƙiri-ƙiri. Wallahi ki bari Munira, kar ki ƙure shi ya ƙara aure. Na ga sai lallaɓa ki yake yi yana ta wani ji da ke. Ji yanda ya wanke Hafsat da mari kanki. Idan ba sa'a aka ci ba sun ƙulla gaba kenan da Hafsat. Hafsat ta shaƙa. Tsaki Munira ta ja, wallahi ban son a makarnin kuma ba zan taɓa son shi ba, ya je can su ƙarata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.